الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanmu mun san mahimmancin ilimi da amfaninsa ga rayuwar ɗan adam ta duniyarsa da ta lahirarsa. Ilimi yana da daraja, ilimi yana da ƙima, ilimi yana da martaba, ilimi yana ɗaukaka martabar wanda ba shi da martaba. Rashin ilimi yana sauke martaba mai martaba. Wannan yasa ilimi yake da mahimmanci, yake da amfani, yake da alkhairi ga masu shi. Ilimi yana da darajoji ta ɓangarori guda 10, wanda za mu bayanin su yanzu don mu gane mahimmancin zuwa makaranta da ɗaukan ilimi da kuma alherin da ilimi yake da shi a wajen al'umma. Daraja ta farko da ilimi yake da shi shine farkon abin da Allah ta'ala ya fara halitta shine alƙalami. Awwal ma khalaqa Allahu al-qalam fa qala lahu uktub. Farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami, ya ce masa ci gaba da rubutu. Wannan ya nuna martaba ilimi, yadda ya zama farkon halitta Allah kayan karatu, kayan rubutu, kayan ilimi. Yace wa Allah ta'ala, me zan rubuta? Yace ka rubuta dukkan abin da zai faru har ya zuwa ranar alkiyama. Wannan ke nuna ashe ilimi yana da daraja domin an fara halittar alƙalami kuma an sa shi rubutu. Sannan abu na biyu da ke nuna darajar ilimi shine abin da aka fifita annabi Adam da shi. Lokacin da Allah ta'ala halicci annabi Adam, ya ba shi ilimin zaman duniya, ya ba shi ilmul hayat, ya ba shi ilimi. Wannan ya sa ya fifici mala'iku da shi. Lokacin da Allah ta'ala ya bijirar da abubuwan da ake amfani da su a duniya, ya ce wa mala'iku, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa da yadda ake amfani da su. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Qala ya adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Allah ya ce to annabi Adam, ka sanar da su sunayen waɗannan abubuwa da yadda ake amfani da su. Don haka da wannan ne faddalallahu Adama alal mala'ikati bil ilmi. Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku da ilimi. Abu na uku da ke nuna martaba ilimi shine kasancewarsa abin da aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na Alqur'ani ilimi ne. Allah ta'ala ya ce, Bismillahir rahmanir rahim, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Da wannan ne aka fifita ilimi, aka martaba ilimi, aka kimanta ilimi, ta yadda ya zama cewa ayoyi biyar da aka fara saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna magana ne akan ilimi. Kuma a cikin ayoyin nan biyar, kalmar ikra ta zo sau biyu, kalmar ilmu ta zo sau uku, kalmar qalamu ya zo sau ɗaya. Wanda ke nuna al'ilmu tsantsan ilimin, ikra yin karatu, alƙalam rubutu. Da haka ilimi da rubutu da karatu sun zo duk a cikin wannan wato ayoyi guda biyar, wanda shi ma ke nuna martaba ilimi. Abu na huɗu da Allah ta'ala ya ce waɗanda suka shaida cewa shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya, sai ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Wanda suka shaida, ko Allah iya da shaida su ko ya karɓi shaidar su akan cewa ba wanda ya cancanci abota ma da gaskiya sai Allah. Allah ya ce shi kansa da mala'ikunsa, sai ce da masu ilimi. Wanda ita ce martaba ta huɗu ta ilimi. Martaba ta biyar, Allah ta'ala da ya shaidi malamai ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Kadai malamai su ne masu tsoron Allah a cikin bayinsa, domin su suka san girman Allah, su suke ƙauna Allah, su suka san yaya azaba Allah take suke gudunta, yaya rahama Allah take suke neman ta. Da haka ilimi shi ya ba su wannan. Abu na shida shine ilimi shine wanda aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi a ƙara masa ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma, kace ya Allah ka ƙara min sani, ya Allah ka ƙara min karatu, ya Allah ka buɗe min ƙwaƙwalwa ta in yi karatu.
Ba a ce annabi ya nemi ƙarin kuɗi ko ya nemi ƙarin sarauta ko ya nemi ƙarin komai ba, sai aka ce ya nemi ƙarin ilimi. Wannan abu na shida kenan da ke nuna martabar ilimi. Abu na bakwai shine yadda ya zama Allah ya bambanta tsakanin masu ilimi da jahilai. Yace malamai su ne, wato masana su ne suka bambanta daga jahilai. Yace hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, kace da waɗanda suka sani da wanda ba su sani ba za su daidaita? Har abada da wanda ya sani da wanda bai sani ba ba za su taɓa daidaita ba. Wannan ita ce martaba ta bakwai da aka ba wa ilimi. Martaba ta takwas, da ilimi ya zama da shi ne ake sanin wato wanda ya dace ya jagoranci da wanda bai kamata ya jagoranci ba. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana shugaban da aka naɗa bani Isra'ila, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakun lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min wa lam yu'ta sa'atan min al-mal qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Bastatan fil ilmi wal jism. Allah ba shi ƙarfi da lafiya kuma ya ba shi ilimi. Da wannan ne ya cancanci ya zama shugaba, ya cancanci ya zama jagaba, ya cancanci ya fi kowa daraja saboda shi yake da ilimi. Sannan abu na tara, da ilimi ne Allah yake ɗaukaka daraja da matsayin waɗanda suke da shi. Allah ta'ala ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Wato Allah ta'ala in kuka bi waɗannan dokoki da suka gabata, to jawabin wannan shine yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah zai ɗaukaka matsayi da martaba da kimar waɗanda suka yi imani daga cikin ku da kuma waɗanda suke da ilimi. Allah zai ƙara musu daraja daraja, matsayi matsayi, mataki mataki, har su kai matsayin da su suka fi girma, su suka fi ɗaukaka, su suka fi mutunci, su suka fi matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Abu na goma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Yace bambancin malami, wato wanda yake da ilimi, da bambancin wanda ba shi da ilimi kamar bambanci na ne da mafi kankanta daga cikin ku. Wato ba yadda za a iya suranta tsakanin waɗannan bangarori. Haka malamai suka ce mutane dangane ga ilimi ko rashin sa sun kasu zuwa kashe huɗu. Rajulun yadari wa yadari annahu yadari, mutumin da ya sani ya san ya sani. Wa rajulun la yadari wa la yadari annahu la yadari, wannan shi ake kira aljahilul murakkab. Aljahilul basit, rajulun la yadari wa yadari annahu la yadari, wannan shi ake kira jahilun basit. Amma jahilun murakkab, rajulun la yadari wa la yadari annahu la yadari, mutumin da bai sani ba bai san bai sani ba. Wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahli fi asar ad-dalal wa ma fihi. Mutumin da bai sani ba bai san bai sani ba, wannan ya zama ribataccen bata wanda ba za ka iya fanso shi ba har abada, domin ya taɓe ya yi asara. Da haka wannan yana nuna mana mahimmancin neman ilimi da mahimmancin karatu, sannan sai aiki da shi. Bayan mutum ya yi ilimi ya tara shi, to fa ba ya tara wani abu ne kuma da zai takama da shi, da zai fankama da shi ba, domin matattakala ce guda huɗu. Mutumin da bai hauta ba, ba zai kai ga Allah lafiya ba. Matattakala farko shine ilimi, kayi karatu. To matattakala ta biyu shine aiki, matattakala ta uku shine ikhlasi, matattakala ta huɗu shine mutaba'a. Dole a samu al-ilmu wal amalu wal ikhlas wal mutaba'a. Saboda abin da ke bata aiki, kishiyan aiki shine jahilci, kishiyar rashin aiki shine sabo, kishiyar rashin ikhlasi shine riya, kishiyar rashin bin sunna shine bid'a. Duk mutumin da ya hada waɗannan laifuffukan, to aikinsa ya ɓaci. Don haka dole a yi ilimi, dole a yi aiki da ilimin wanda ya fi ilimin wahala, sannan dole a yi dan Allah wanda shi kuma ya fi aikin wahala, dole kuma a yi akan sunna wanda kuma ta fi ikhlasin wahala. In Allah ya haɗa mutum abubuwan nan guda huɗu, ya zamo ga ilmu, ga amalu, wa ikhlasu, ga mutaba'atu, to shi ne ci riba a rayuwarsa. In ko ba haka ba, sai ya zama ga jahalu, ga ismu, sannan kuma ga bid'atu, sannan ga shirku. Ko da haka sai mutum ya yi asara a rayuwarsa gabaki ɗaya. Da haka wajibi mu tashi mu je makaranta mu nemi ilimin addini, wanda shine farko, shine wajibi, shine da mutum ya mutu za a fara masa tambaya akai. Man rabbuka tambaya ne akan ilimi, wa man nabiyuka tambaya ce akan ilimi, wa ma dinuka tambaya ce akan ilimi. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min a'malihi as-salah.
Da haka sallah kuma ilimi ce, ita za a fara yi wa mutum hisabi a kai ranar alkiyama. Da haka da tambayar kabari, da tambaya, da sikeli, da hawa siraɗi, duk matsala ce ta ilimi da aiki da ilimin da yi dan Allah da kuma yi akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wajibi mu yi karatu, kuma albarkar karatu girmama malamai. Ba yadda za ka samu ilimi baka girmama malamai, baka mutunta su, baka girmama su, baka yi musu ladabi wanda ya dace da shari'a. Ba a ce a yi wa malamai wato a bauta musu ba, ba a ce a kaskanta kai, a wulakantar da kai, a yi abin da bai dace ba. Amma wajibi wanda yake baka ilimi, yake karantar da kai, ya nuna maka hanyar Allah, wanda suke kiransa abun ruhi. Akwai abun guda biyu, akwai al'abu tsini, akwai al'abun ruhi. Al'abu tsini shine baban mutum wanda ya haife shi, wato sannan abun ruhi wanda ya masa tarbiyya, ya ilmantar da shi, ya ɗora shi akan hanya madaidaici. Wasu malaman suna cewa abun ruhi muqaddamun ala abun tsini, wato abun ruhi babanka da ya koya maka addini, ya koya maka sallah, ya koya maka tauhidi, ya koya maka aqida, ya koya maka bautar Allah, to wannan shi yafi daraja da kima fiye da kowanne. Ilimin nan malamai suna kasa shi kashi biyar. Akwai ilmin tauhid, ilmin aqida, yadda mutum zai inganta aqidarsa, ya san cewa komai yayi shi akan tsari. Sannan sai ilmul ibadat, yadda mutum zai ibada da yadda zai san abin da ya kamata ya yi a cikin kowace ibada da dokokinta da sharaɗinta da rukunanta da hujjojin yinta da kuma dalilan yinta. Sannan kuma sai ilmul akhlaq, ilimin da zai koya mutum halaye na gari, ya koya masa gaskiya, ya koya masa amana, ya koya masa mutunci, ya koya masa tausayi, ya koya masa cika alkawari, ya koya masa sada zumunta da bin iyaye da dukkan waɗannan, wanda Imam Bukhari ya yi littafi a Adabul Mufrad akan wannan babu. Sai kuma ilmul mu'amalat, yadda mutum zai mu'amala da mutane, ya san yadda zai zauna da kansa da iyalansa da matansa da 'ya'yansa da makota da abokan arziki da masoya da makiya da masu bashi da waɗanda yake bawa, duka sai san yadda zai zauna da su. Wannan ilimi ne. Sai kuma ilimi wanda ya shafi harkokin yau da kullum na duniya, shine ilimin handasa, ilimin taib, da kuma ilimi da ya shafi fannoni daban-daban waɗanda ake buƙatar su domin kyautata rayuwar al'umma da inganta ta. Haka da wannan ne al'ummar musulmi za su fifici kowace al'umma. Da ilimi ne muka fi daraja. Masu ilimi ɗan kaɗan sun fi jahilai da yawa. Masu ilimi sun fi amfani. Masu ilimi su ne ruhin al'umma, su ne tsantsan al'umma, su ne alkhairin al'umma, su ne ci gaban al'umma. Wanda yawa mutum biyu jafa'i, to zai gama rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Da wanda yawa likita jafa'i, da wanda yawa malami jafa'i. Wanda yawa malami jafa'i sai mutu da jahilcinsa, wanda yawa likita jafa'i sai mutu da cutarsa, sai zama cuta ta haɗe masa biyu, cutar duniya da cutar lahira, rashin lafiya biyu na duniya da na lahira. Haka Allah ba mu ilimi mai amfani, ya sa ilimin mu ya zama ya amfane mu duniya da lahira, ya sa mu tafi makaranta. Kuma neman ilimi ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Duk tarin iliminka to kaɗan ne. In kana neman ilimi zaka ga kaɗan ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli zi ilmin alim. Allah ba mu ilimi mai amfani, ya sa ilimin mai amfane mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.